Shugaba Muhammad Bazoum ne ya fara ɗaukar magana wajen wannan taron manema labarai na haɗin gwiwa, inda ya yi wa sakataren Majalisar Ɗinkin Duniyar Antonio Guterres bayani game da halin da ake ciki a ƙasar ta Nijar ta fannin matsalolin da hare-haren ta'addanci suka jawo da ma matakan da gwamnatinsa ta ɗauka domin shawo kansu, musamman mayar da jama'a talakawa a cikin garuruwansu da suka bari a cikin jihohin Difa da kuma Tilaberi. Ba idan haka ƙasar ta Nijar da ma yankin Sahel na fama da matsaloli na talauci da ƙarancin abinci sakamakon ƙarancin ruwan sama wanda galibi canje-canjen yanayi ke haddasawa. Ƙasar ta Nijar dai shekarar bana na buƙatar tsabar kuɗi miliyar ko biliyan 130 na saifa domin taimaka ma mutane miliyan 3.600 da abinci a cikin gaggawa.
Je continuerai de plaider, comme je l'ai fait depuis le début de ma fonction.
Antonio Guterres ya ce zai ci gaba da sa baki domin ganin ƙasashe da ƙungiyoyi na duniya sun amince su saka kuɗaɗen da ya kamata domin shawo kan ƙalubalen da ƙasar ta Nijar da ma yankin Sahel ke fuskanta. Ya ce wajibi ne ƙasashen na duniya masu hali su zuba kuɗaɗe miliyar ko biliyan 100 na dalar Amurka da suka yi alkawali domin tallafa ma ƙasashe masu ɗan ƙaramin ƙarfi.
Bien entendu, la guerre en Ukraine n'a fait qu'empirer les choses et aggrave une triple crise alimentaire, énergétique et financière pour la région et bien au-delà.
Ya ce wata babban matsala ita ce yaƙin da ake yi tsakanin ƙasar Rasha da Ukraine, wanda ba shakka zai ƙara ta'azzar halin da ake ciki a nahiyar ta Afirka a fannin abinci, makamashi da kuɗaɗen gudanarwa. Ana akwai buƙatar hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya da sauran mayya-mayyan ƙungiyoyi da ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki su ɗau matakan gaggawa domin tunkarar matsalar.